Ɗar ba ma ji Bola Ahmed Tinubu ana jefa zaɓe. Iya yanzu da muke fira da ku ƙarfe 3, ko ina za ku ga cewa ai an gama Bola Ahmed Tinubu. Illa iyaka kuma za su dawo su riƙa cewa ai magudi muka yi, ai rubuta aka yi, a tafi kotu, nan ma a je a yi abin da za a yi, a ƙarshe su ce ai an ba alƙalai kuɗi. Ba za a daina wannan ba, amma mu za mu ci gaba da aiki, Tinubu zai ci gaba da aiki, kuma za mu ci gaba da taimaka masa insha Allah. Duk wanda ya ce zai yi amfani da harkar tsaro don ya samu biyan buƙata ko don ya ɓata 'yan arewa rai, wallahi idan shi Allah ya bashi sai tasa tafi kowace lallacewa. To yasa ba na son doguwar magana akan wannan, domin duk abin da ya faru akan harkar tsaro da 'ya'yanmu da jikokinmu, kuma in an zo wannan abubuwa da ake cewa 'yan kidnapping ba su san musulmi ba, ba su san kafiri ba, kowa ma yi masa ake yi. To kaga wani abu ne wanda bai kamata ma a ɗauko shi ma kullum a headline na jarida a ce ai babu tsaro, wane ya kasa ba. Kuma na biyu, ko shugaban sojoji, a minista na tsaro da aka naɗa a lokacin shi mai girma shugaban ƙasa, ai ban taɓa ganin inda ya je ba in banda a ce ana jaji, ba zai ɗauki bindiga ba. Kuma shi kansa Buhari da yake tsohon soja kuma ya dawo ya zama shugaban ƙasa, ba zai ɗauki bindiga ba, domin shi kwamanda ne in chief, mai ba da umarni ne. Abin da zai iya yi kawai ya ba da umarni ga jami'an tsaro su je su aiwatar. Haka ma yanzu in ka ɗauko gwamnatin mai girma Bola Ahmed Asiwaju, za a ga wanda aka saka, an saka Badaru ɗan Kano ne, ba zai ɗauki bindiga ba. Wa'adinsa ya ƙare, aka ɗauko Christopher Musa, shi janaral ne ma, ina jin yana chief of army staff, aka yi masa minista. Lokacin kowa yana jin daɗi, ana ganin cewa an samu wanda ya san makama aikin. Amma dai a ƙarshe duk waɗannan abubuwa suka zo suna faruwa. To ni abin da nake cewa shine dole idan siyasa ta zo, tun da mun san mafarin abin, an yi amfani da tsaro a baya da gazawar mai girma Goodluck Ebele Jonathan, an yi amfani da shi don an ɓata mutanen arewa, an samu nasara. To kuma a ƙarshe aka ga cewa ba fa wannan abun ba ne. Yanzu tsaro abin da ya shafe mu ne da kudu da arewa da tsakiya, mu haɗu mu ga cewar mun ba da dukkanin wani information inda za a yi maganin abun. Duk wani wanda yake ganin zai ba da gudunmawa don a taimaki al'umma, yana da kyau ya ba da gudunmawarsa. Amma lokacin da aka yi na Goodluck Ebele Jonathan, a lokacin gaskiya babu yawan kafafen yada labarai. Yanzu ka san duk duniya kowa ɗan jarida ne, saboda social media da ta yawa, za a iya ɗauko labarin ma na wata ƙasar ma a ɗauko maka wani mutum a mai da shi. Dan ni yanzu ina ta mamaki, tunda Allah samu na baya ne, kamar mu analog ne, sai a zuwa a yi hoto a ɗauke ka, a sa maka kaya na kaki na soja, ka ɗauka ma kai kamar gaske kai sojan ne, ko a ɗauko muryarka a yi amfani da ita, duk ana kakkamawa, ka ga muryarka ce, kuma a ƙarshe ƙarya ne. To duk ire-iren waɗannan abubuwan na wayanda suke fitowa suna ba da gudunmuwa wajen ganin cewar abubuwan da ake ba tafiya ake da baya ba. Amma dai mun gode Allah, mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a jawabin da ina ranar da ya demokaradiyya ya faɗa, ya ce a ci gaba da suka, a ci gaba da cakula, shi kuma ba zai daina yawa ƙasa fatan alkhairi ba da ƙoƙarin ganin ya kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro. Kuma mu ma da muke tare da shi za mu ci gaba da ba da irin waɗannan gudunmuwa, za mu ci gaba da wayar da kai, za mu ci gaba da gaya 'yan arewa duk wannan abin da ake faɗa don a watan a kawo zuciyar 'yan arewa a ce ba daidai ba ne. Shekara 8 Janar Muhammadu Buhari ya yi, tun daga shekarar farko ake masa uzuri, aka yi mata biyu aka yi ma uzuri, aka yi ta uku aka yi uzuri, aka yi ta huɗu aka ce a sake zaɓensa, sai da aka shekara 7 aka je 8 a nema uzuri, kuma ɗan arewa ne, kuma namu ne. To yanzu dan Allah ya sa kuma nasu ya kama ɗan kudu da ya rabe, ya yi shekara 1, ya yi 2, tun a ta farko ya kawo abubuwa na ci gaba. To ba za ka hana ɗan adam ya fito ya ci gaba da wannan ƙalubalen ba. Amma dai mu da muke arewa, muke da hankali, muke da tunani, muke ganin cewar wannan abubuwa kawai faɗi ake dan a ɓata suna ko a kawo wani abu dan a ɓata wannan, Allah iya da baya jikinmu. Mun yi imani mutanen arewa masu gaskiya waɗanda suka san me suke, in Allah iya da za su zaɓi Bola Ahmed Tinubu bayan Januwari idan Allah ya kai mu 2027, kuma ya zo ya sake yin mulki har 2031. Idan ya sauka, mulki dawo arewa, alabashi dan a ci gaba da tantaunawa abu ya ɗore. Muna fata ko Musa Ilyasu Kwankwaso a ra'ayinsa yana fata Kashin Shatima ma ya zama shugaban ƙasar.
Kaga sai a ɗora wata shekara 8 ɗin 'yan arewa ne, kuma ya san komai, tare suka yi aiki, sai ga komai ya yi to na maina. Wannan shine fatanmu da alkhairinmu. In ka ɗauko ɓangaren ayyuka, da abin da za ka faɗa haka gwamnati take. Kuma dama ita gwamnati hanji ne, bashi ne, za ka yi ta loda, in ka gama 'ya'yanka su ɗauka, in sun gama jikokinka su ɗauka. Haka dama za a ci gaba da yi, haka Allah ya kawo tsarin, haka duniya take. Ko ba wai Najeriya ce kaɗai mai cin wannan bashin ba, dukkanin ƙasashen Afirka suna cin irin waɗannan basussuka. Kuma alhamdulillahi a arewa ya bujiro da aikace-aikace ga su nan da yawa birjik na tituka wanda sun tashi daga Sokoto, Bagadiri, da kuma in ka ɗauko ɓangaren su Zamfara, Kaduna zuwa Kano, duk ana ci gaba da waɗannan ayyuka. Bauchi, ina ne, ko ina ana yi. Kuma na fata an Allah yarda, muna sa rai bayan su abubuwa za su inganta, kamar wannan aikin dogo da aka ɗauko tun daga Kaduna, Abuja, zai wuce har Nijar, shi ma ana ci gaba da yinsa. To idan aka yi haƙuri ya ci gaba da wannan mulkin, su za a ci gaba da ɗorawa, wanda Allah yarda abu zai daɗi. Hawansa na farko ya cire a tattalin arzikin man fetur. Ba na mantawa mun sha fira da ku 'yan jarida da yawa, ana cewa gashi a lokacin ma kowa ba ya iya tallan ma shugaban ƙasa, ana ganin cewar man fetur ya kai 1,000. Babu irin cece kuce da ba ni nake karewa. Ya zo a wannan lokaci aka zo aka ce buhun shinkafa ko buhun masara ana sai da shi 120,000. Talaka ita kuka, ita kuka. Ba na manta lokacin Janar Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa, aka ce wai ana sai da buhun masara 120,000. Ya kalli buhun ma ya ce, ai wannan katon buhu ma ai yayi araha, wannan buhun rigiza dubu arba'a, kwano 40 ai yayi araha. Ana ta tafiya, ana ta tafiya. Da aka cire wannan harka ta man fetur, gwamnonin jihohi suka samu maƙudan kuɗi. Mun sha fira da ɗaya daga cikin ku cewar yanzu abin da muke samu lokacin gwamnatin da muka yi da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, biliyan 8 ake samu local gamman, a tsakanin local gamman da jiha duk gaba ɗaya, a yi albashi, a cire komai, a samu 'yan rarar biliyan 2, ita ce za a yi aikace aikace in ban da rabanu da yake shiga. Sannan da aka cire wannan abu, sai ya zama kuɗin da jiha za ta samu da local government ya ninka so 10, har jiha tana samun biliyan 40, 50, 30, 20, ya danganta da yadda kasafi ya zo. Na ce da a wannan lokaci, na ce yana da kyau gwamnonin jihohi da ƙananan hukumomi su masu ɗan dakatar da aiki na wani lokaci a wannan gaba. Na san na faɗa shekara 3 da suka wuce, na ce a daina aiki, a fito kawai a ci gaba da taimaka mutane, tunda Allah ya sa an samu ƙarin kuɗi. Ƙaramar hukuma ta Madobi, sanda ne ciyaman, na kawo misali, na ce miliyan 30 nake na ake bani, kuma da shi ne albashi ne, aiki ne, hanyoyi, na ba da transformer da sauran abubuwa da yawa. Yanzu ƙaramar hukumar Madobi tana samun biliyan 2, biliyan 3. Ya kamata kaga in dai za a yi aiki, ai kaga za a ce local government ta kashe matsala da jiha kashi 70, mutane kuma a nan suke a ƙasa za su samu jin daɗi. Amma duk inda za ka yi, tunda demokuraɗiyya ce, kowa da inda aka zaɓe shi, an zaɓi ciyaman, an zaɓi gwamna, an zaɓi shugaban ƙasa, kowa da abin da zai yi ya burge a jiharsa, inda kuma zai yi ƙoƙari ya dawo zaɓe ya tallata abin da ya yi. To tunda Allah ya sa yanzu da jihar Kano da mu mai girma Bola Ahmed Tinubu da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf an haɗe, to in Allah iya da abubuwa za a riƙa yin su tare da na shugaban ƙasa da na gwamna, wanda al'amura za su yi mana kyau. Saboda haka ya yi abubuwa da yawa, babu abin da ba a yi ba, da ba da abinci, da ba da taki, da ba da wani abu na tallafi don a cire wannan raɗaɗi. Duk mun yi fira a baya shekara 3. Amma ba za ka hana ɗan adam, ita ce demokuraɗiyya, ita ce ‘yanci. Akwai wani sashi da kuke faɗa na ɗari da nawa ne a matsayin ku na 'yan jarida wanda ya ba da dama ka faɗi ra'ayinka. To wannan ka faɗi ra'ayinka, kai iya abin da za ka yi, ba za ka hana ɗan adawa ya fito yi ba, illa dai iyaka in ya faɗi 10, mu ma za mu fita mu faɗi guda 100 kuma mu kare, mu yi tallan Tinubu ko mu ci zaɓe da yadda Allah. Ko ɗar ba ma ji, Bola Ahmed Tinubu ana jefa zaɓe iya yanzu da muke fira da ku ƙarfe 3, ko ina za ku ga cewar ai an gama Bola Ahmed Tinubu. Illa iyaka kuma za su dawo su riƙa cewa ai magudi muka yi, ai rubuta aka yi, a tafi kotu, nan ma a je a yi abin da za a yi, a ƙarshe su ce ai an ba alƙalai kuɗi. Ba za a daina wannan ba, amma mu za mu ci gaba da aiki, Tinubu zai ci gaba da aiki, kuma za mu ci gaba da taimaka masa insha Allah. Kuma da ake cewa ya daƙile 'yan adawa, ai wannan dole ba za ka hana ɗan demokuraɗiyya ya fito ya faɗa ya ce ga yadda za a yi ba. Ko da baka zo ka yi rigima ko ana cewa an samu matsala a jam'iyyar ita ADC ko NDC ba. Abin da ka sani shine waɗanda suke cikin waɗannan jam'iyyu, ka ma san da jam'iyyar ko kwanan nan aka fito da ita, waɗansu sababbi waɗanda suke cikin jam'iyyar APC, wani abu isa suka fita suka koma cikin wannan jam'iyya don biyan buƙata. Duk waɗannan abubuwan ai su ma mun yi bayani a baya. Mun ce idan aka yi zaɓe, aka je kotu, aka gama, sai ka koma gefe kuma ka jira ka ga da wanda za ka yi. Wanda duka ke faɗa 'yan 'yan hamayya, sai Peter Obi ko waɗanda suka zo suke tare kamar irin su Atiku, duk 'yan jam'iyyar APC ne. A baya duk sun yi kuma jam'iyyar nan ta PDP. Duk abin da ake tare ake da su. Ni abin da ban yarda da shi ba shine manya su haɗe kansu a ƙasa a riƙa wahalar da na ƙasa saboda wata biyan buƙata, a ce kaza, a ce kaza, su yi ta faɗa. Kai a mai da kai kana ta doke-doke, kana ta zagi, kana ta rubutu a social media. Rana ɗaya kaga sun tafi sun haɗe kansu sun zo suna dariya, kai kuma an baka da jin kunya. Irin wayannan shi yasa muka ce tun da aka yi wannan zaɓe muka ba da gudunmuwa, muka yi abin da muka yi, muka yi yaƙi, muka tabbatar da ra'ayinmu, sai muka ce to bari mu jira kuma mu ga waye zai shigo, waye zai fita. To gashi alhamdulillah mu a nan jihar Kano kaga mun waɗanda muke adawa da su a baya, yanzu gashi an zo an haɗe kuma ana tare. To kaga me zaka ce? Wanda kuma kake tare da shi ya fita kuma ya tafi gurin adawar. To haka dama ake juya bai ne, wannan inan wannan ra'ayi ne, wancan ican wannan ya tafi can. A ƙarshe daga an yi zaɓe an buga shikenan, sai kuma ka ji ana cewa mun dawo wajen Bola Ahmed Tinubu, sai mu ta bikin karɓa. Wannan shine abin da yake akwai. Har su Atikun za mu karɓa, har su Kwankwaso, dama duk namu ne, tare muke da su. Amma ba kowa ne zai gane ba sai mu da muka san turancin, tunda mun yi a baya kuma ta tabbata. Yanzu ma za mu ci gaba da yin Allah yadda nan da 'yan watanni 2 zuwa 3 in Allah yadda, a nan ne zaka san ma waye ma na gaske ɗan takarar. September shine deadline, zaka san da wa zaka yi da kuma waye naka, waye ba naka ba.
Amma tikitin Obi da Kwankwaso baya firgita ku a siyasance?
To ai tikitin Obi da Kwankwaso kallonsa idan lokacin aka tabbatar ba a canja ba, tunda ka san har yanzu akwai gurabe in an ajiye 'yan takarkaru ana da damar da za a iya cirewa. Har yanzu babu tabbas. Idan wannan lokaci muka gama sani, sai mu gaya maka kowanne ga wanda yake wa aiki. Duk wanda yake demokaradiyya zai fito ya faɗi ra'ayinsa, domin wanda ya zo yake cewa da kai baya son ka, daga wanda aka zo aka zaɓa a cikin 'yan takarkarin, su ma da yadda suka yi shekara ɗaya, in ma a ce za su cin wanda ba za su ci ba, to su ma za ka ji an zo an ce su ma a jefe su. In za ka yi tallan su Peter Obi sai ka sa hular kwano, in za ka yi tallan Atiku sai an ce za ka sa hular kwano. Duk waɗannan aikace-aikace na alkhairi mun gama gaya al'umma, kuma za su zaɓi Tinubu Allah iya da Kashin Shatima. Abu ne wanda na sha faɗa a cikin baya, a bayanan nan ma na faɗa. Ka ƙyale mu, mu 'yan siyasa ne. Duk waɗanda muke wannan zancen, in ka ɗauke mu gaba ɗaya manyan wanda ake cewa stakeholders, ba mu fi miliyan 2 ba duk Najeriya, kuma wanda suke jefa kuri'a sama da miliyan 20. Ko kuma wanda suke miliyan 20 ɗin nan suna nan, in an fito zaɓe sun san abin da suka yi musu, za a yi zaɓe. Batun cewar a ji tsoro, wani tsoro za ka riga ka ji? Yau akalla a ƙasar da harkar nan tamu mun kai shekara 38 zuwa 40 muna wannan mu'amala ta siyasa. Kaga tun ina ɗan shekara 16 muke harkar nan, kuma daga local government muka fara har muka zo yanzu muna federal government. To kaga ya ba abin da wani mutum zai iya ɓoye mana ko wani iri ka zo ka yi wani zance kafin kowa yi a nan ma aka samu. Har ma ci ake yi wa yake ta wane, ai zance yake. Sai ga yanzu zance ya zama kowa zai ga mutum ya dasa kyamara, wai shi shine mai bayani, ai ni ne kana kallon sa ina abu kaza. Gashi dai wai kowa ina fahimtar da mutane. Da an ɗauki abun ma mu da muke ba musamman me muke yi ba, kawai wani aika ƙyale shi mai magana ne kawai a rediyo. Ba a ma tunanin ita 'yan rediyon inda kuke gabatar da abubuwa gani ake wani abu kuke ba daidai ba. Yanzu gashi biran nan da muke da ku kun dasa min kyamara ta kai guda wajen sama da 70, minti 3, 4 duk duniya ana ganin wannan abun. Wani ya yanki wani abun ya je ya faɗa. Na ce Tinubu zai ci zaɓe kafin 12 rana, wani shine headline ɗinsa. Kowa ya zama ɗan jarida, kowa. Da ku kaga sai waɗanda suka je suka yi ilimin, suka yi mass com, sun san ma question ɗin da aka koya musu menene watan tambayar tambayar ma da za ka yi wa mutum, ya za ka yi, kuma wace amsar za ka yi. In ka zargi mutum, dole sai ka je gurin wanda ka zarga ka nemo amsa daga gurin sannan za ka sa. Amma yanzu kawai wani zai fito ya rubuta abu ya ce ka yi kaza ko ka yi kaza, ko dandanan sai ka ji ce boom, ko kuma ka je breaking, sai ka duba sai ka ga ba komai a ciki, duk hira ce. Har ruwa mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu duk tare suke da su Buhari. Ai kaga ban fito na faɗa ba, amma dai na san a tare suke.
Su suka yi gangan ko suka tare aka fito, Buhari ya ce za a yi maganin tsaro. An yi maganin tsaron? Na gaya ma an ce a Katsina ma an ji an ɗau mutum da zai tafi. So yanzu idan ka fito ka ce ga wani abu an faɗa na tsaro, ai dama an daɗe ana yi. Mu a gurinmu shine harkar tsaro, Allah ya kawo ƙarshen ta. Duk abin da muka ji muna yin addu'a kuma muna fatan Allah ya shiri waɗanda suke yi, Allah ya kawo ƙarshen ta. Ba ma zurfafawa a kanta. Saboda haka wanda tsoro za mu ji?
Ba zai shafi ba misali.
Zo dukkan Wani zancen gwamnati? Tinubu ya ci zaɓensa, ai garin muke ƙwarai kuwa.
Ya ci zaɓe ba kake
A 100%.
Abin da ya kada PDP ko kenan fa a wancan lokacin.
A'a, da ai mutane ba su fahimta ba. Ai da ba waɗannan kyamarorin da kuke dannawa. Wanda yake da hankali ya san gogewa ta demokaradiyya, idan aka yi zaɓe aka je har kotu, sai ka jira. Kuma na faɗi kalma har yanzu ita take aiki, na ce ka jira, baka san da wanda za ka yi ba. Mun yi zaɓe a jihar Kano, mun buga da su Kwankwaso, suna jam'iyyar mai kwandon gwari NNPP, da su Abba Kabir Yusuf. Aka tafi har kotu, aka yi ta rigima. Yau gashi a cikin abin da nake faɗa, gashi Allah ya haɗa kanmu, tare muke, tare za mu yaƙi da su. Idan ka taɓa Abba Gida Gida, to ma za mu taɓa ka. Can kuma wayanda aka zo muka yaƙin da su, su kuma sun koma gurin Kwankwasa. To kaga dole mu jira irin waɗannan abubuwa, ka san da wanda za ka yi, sannan sai ka fito ka yi yaƙin. Kaga kamar mu ƙaho ne, ko kuma ka zo a ce a mace tana da ciki, duk da yanzu an samu Turawa suna yin me ake cewa dai scanning, a ce wannan mace ne ko namiji, duk da wani abun yana canzawa. To amma na jira ne tukuna muna scanning mu gani su waye namu, su waye ba namu ba. Kuma a cikin scanning ɗina yanzu mun fara ganin namu.
Zuwa da ba kuka
Na farko kaga Bola Ahmed Tinubu namu ne, zai ci zaɓe. Kaga mun yi scanning mun ga gwamnoninmu na jam'iyyar APC har da Abba Kabir zai ci zaɓe. Mun yi scanning a jihar Kano, muna da sanatoci guda uku: Sanata Barau Jibrin, Sanata Kawu Sumaila, Sanata Malam Ibrahim Shekarau zai ci zaɓe. Mun yi scanning mun ga 'yan majalisa guda 24, ƙananan hukumomi da muke da su inda aka haɗa wata ɗaya, wata biyu, wata uku, duk za su ci zaɓe. Mun yi scanning mun ga local government 40 a 'yan majalisar mu na jiha 44 za su ci zaɓe. To kaga sai su za mu zo mu fari a aiki.
Wannan yana alamta cewar kun gama shirya abin
Mu dai daga ɓangaren mu jam'iyyar mu ta
Akwai abin da kuka tanada wanda kuke ƙoƙarin yi.
Ai wannan ayan daɗe da yin sa, mun daɗe da faɗa, muka ce ranar zaɓe duk abin da za ka tsaya ka tsara ka ci zaɓen ka, ka ci zaɓen ka.
wanda ba
Duk wanda zai ƙara ya Duk hanyar da za ka bi ta ce mai kyau ranar zaɓe.
Ko da ba hanyar da ta kamata ba kenan. Ko da ta magudi ce.
A to ai dama kowa ma mai magudin ne, ko ka yi ma ko baka yi ba za a ce ka yi magudi. Saboda haka za a yi, tun ana yi ana gama haka ji an ce ai Tinubu ne. Za su ce an yi hacking ɗin server ko sakamako bai kammala ba. An yi, ana yi an gama, Abba Gida Gida ya ci zaɓe, sai a ce magudi aka yi. Ana yi ana gama, sanatocin sai a ce ma ka ƙyale masu magudi. Su kuma za su dawo su ce suna tare da waɗanda suke wannan aikin domin a taimaki jihar Kano da Najeriya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.